Alhaji Sule Ammani Yarin Katsina, kana ɗaya daga cikin dattawan wannan yanki. Me za ka ce akan wannan matsala ta rashin wutar da ake ciki a yankin arewacin Najeriya?
Wato wannan al'amari ba zan iya kwatanta shi ba da halin da 'yan arewa talakawa wa'anda ke da sana'a yau su yi ta yau su ci da ita suka shiga ciki. Da Allah ya sa Bashir kana kusa da wurin nan da kaga tashin hankali. Yau mai facin keke wanda zai cire roba ya liƙa shi kaɗai ke da sana'a a arewa wadda take ta kwanci hankali gare shi, aƙalla kafin safe zai iya samun ₦200 ko 300 ko 400, tunda kekunan ma ba faci suke ba. Duk wani abu wanda ake aiki da wutan lantarki da shi wanda wutan NEPA za ta iya badawa a yi sana'a ko a biyan buƙatar ruwa da shi ko wani al'amari, wallahi ba rantsuwa kuka tambaye ni ba, wallahi yana cikin tashin hankali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Arewa ta koma yanzu sai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, sai subhanallahi walhamdulillah. Haka muke ciki, subhanallahi walhamdulillah ita kaɗai ɗan arewa talaka ke iya yi.
To ko kun samu wata sanarwa ko ƙarin bayani dangane da wannan yanayi da aka shiga daga su hukumomin da suke samar da wutar?
Duk labarin da muke ji ba za ka iya tabbatar da shi ba, saboda a Najeriya ta gaji irin wannan abu na kullum al'amari za a hiɗi kaza, za a yi kaza, zai faru kaza, za a bari gobe jibi za a yi kaza, sai a shekare ba a yi shi ba, ko kuma a shekare ana cikin wannan matsala ba a gyara ba. Wannan shine abin da ɗan Najeriya gada. Saboda haka duk abin da za a hiɗi ma ɗan Najeriya na ya ji ne kuna a kunne ya bashi nan inda ya bashi.
Wasu na cewa kamar akwai zagon ƙasa, lura da cewa ɓangare ɗaya ne babu wutar, shi yasa ma ba a damu a gyara ba. Da ƙasar ce baki ɗaya aka rasa wutar, watakila da ba za a iya kawo irin wannan lokaci ba a gyara ta ba.
Assalamu alaikum, Malam Bashir kake ko?
Eh.
Malam Bashir, ko kuma in ce ma Alhaji Bashir, dan na ga kai sa Alhajin. Yanzu kai da hankalinka da iliminka da tsawon shekarunka, wani abu ne zai taɓa wani ɓangare bai taɓa wani ɓangare ba a ce an kwana 7 a ƙasa irin ta Najeriya arewa ba ta da wuta, ka ce matsala ce wadda arewa ta shafa ba ta shafa ko ina ba? Duk mai hankali ba zai ɗauki wannan ba ya sa cikin kai ne ya yarda da wannan magana. Kuma babban abin mamaki, Alhaji Bashir, wallahi yau ruwa jarka guda ₦200 take a cikin garin Katsina. Kuma idan ka je ka so kura guda mai ɗaukar jarka 12, sai ka ce 200 biyu so 12. Sannan sai ka samu mai babur ɗin da zai tuko ka biya shi, ka hiɗi mai inda kake, akwai inda zai ce ma 1000 zai kai ma, akwai inda zai jawo ma ce shi zai ja 700. To nawa za ka sai ruwan da za ka yi abinci yau, ka yi gobe, ka yi jibi? Kullum sai ka samu jarka 12 gidanka. Wallahi halin da ake ciki kenan.
Anya kana ganin su hukumomin da suke wakiltar wannan yanki sun san halin da talakawa ke ciki kuwa?
To wannan abu shi ya ɗaure mana kai, Alhaji Bashir. Wannan abu ya ɗaure ma ɗan arewa kai gaba ɗaya. Akwai shugabanni da muke da su a arewa, akwai ƙungiyar dattijai, akwai masu cewa su dattijan ne, akwai gwamnoni da sarakuna, akwai malamai, ba wanda babu a arewa, ba kuma wanda bai iya hiɗi a ji. Amma yau mun ji cit, ba wanda zai iya cewa wani abu. Mun rasa wannan al'amari. Kuma bari in ƙara ka da wani abu. Wallahi Malam Bashir, ina ma rantsuwa da Allah, da yawa masallatan arewa wa'anda ke sallah ciki suna bin jam'i ne. In an ce Allahu Akbar su ce Allahu Akbar. An ce assalamu alaikum su ce assalamu alaikum. Mafi yawanci suna bin liman ne, amma hankalinsu na su gama sallar ina za su samu ruwan da za su kwa abincin da za su ba iyalin. Wallahi Malam Bashir, wasu na yin sallah ne don sun saba da ita, ba su iya barinta. Wasu na yin sallah ne don sun san sallah ita ce makomarsu, Malam Bashir.
To ina mafita kenan dangane da wannan al'amari?
To mafita dai abinda muka sani, talakawa na nan na hiɗi ma Allah, suna ta gaya ma Allah, sun yi shiru an hana su magana, suna nan suna hiɗi ma Allah. To mun san ko Allah ya alƙawalin duk wanda aka zalunta ya gaya mai irin maganganun da talakawa ke hiɗi, wallahi akwai hukunci, ba sai an je nesa ba. Mun san wannan Allah sai wannan hukunci, ba sai an je nesa ba. Ya kamata shugabannin arewa su hito su yi magana su kare 'yancin mutane waɗanda suke cewa suna mulkin.
Alhaji Sule Ammani Yarin Katsina, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
To na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.